أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ɗan uwa musulmai, barkanmu da haɗuwa a wannan masallaci na Hamza ibn Ali, wanda yake wannan gari na Cinta da ke jihar Tawa a jamhuriyar Nijar. Wanda wannan shine majalisin mu na farko a cikin tafsirin Alƙur'ani mai girma a suratul Baqara. Muna a cikin watan Shawwal, hijira tana shekara 1443, daidai da 19 ga watan 5, miladiya 2022. Suratul Baqara tana ɗaya daga cikin surori wadda malaman tafsirin Alƙur'ani mai girma kansu ya haɗu sun yi ittifaki cewa sura ce wadda ta sauka a Madina. Wato surorin Alƙur'ani akwai abin da malamai ke ce ma almakki wal madani, sura 'yar Makka ko aya 'yar Makka, sannan a ce sura 'yar Madina ko wannan aya 'yar Madina ce. Abinda ake nufi da haka, bisa kan tahqiqin zance na malamai, duk ayar da ta sauka kahin a hijira ko surar da ta sauka kahin a hijira, to sai a ce mata Makkiya, 'yar Makka, ko da ba ko cikin garin Makka ta sauka. Haka duk sura ko ayar da ta sauka bayan hijira, to sai a ce mata sura ce ko aya ce 'yar Madina, ko da ko ba a garin Madina ta sauka, ko da ma a cikin Makka ta sauka, in dai bayan hijira ne, to za a kira ta sura madaniya. Da haka suratul Baqara ta sauka ne bayan hijira. Akwai hadisai da suka zo wanda suke bayanin falalar wannan sura. Daga ciki akwai hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa ku rinka karanta suratul Baqara saboda karatunta akwai albarka a ciki. A wani lafazin ya ce ku koyi suratul Baqara, ku nemi ilimi na suratul Baqara, saboda riko da ita albarka ce. Duk wanda yake karanta ta zai samu albarka a rayuwa, zai samu albarka a gidan shi. Sannan manzo ya ce barin karanta suratul Baqara ko koyon suratul Baqara abun nadama ne, abu ne wanda yake abun nadama ne. Sannan ya ce ma'abuta sihiri suratul Baqara ta gagare su, ko dai ba su iya koyon ta su iya ta su hardace ta. Haka duk mai karatun suratul Baqara, ba dai boka ba ko dan tsubbu, kayan ƙarfin su ba za su iya. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kada ku bar gidajen ku su zamanto kamar makabarta, wurin sallar nafila a ciki. Sannan ya kwadaitar da cewa a rinka karanta suratul Baqara a cikin gida, saboda shedan yana gudu yana nisantar duk gidan da ake karanta suratul Baqara a cikin shi. Haka cikin wannan surar akwai waɗansu ayoyi masu falala wanda idan mun kagare su da izinin Allah, su kuma za mu yi bayani game da nasu falololi. Allah ya buɗe wannan sura da Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Bismillah wata magana ce wadda ake buɗe duk wata sura da ita, in banda sura guda ɗaya wadda ita ce suratu Bara'a. Da haka idan ana saukar ma Annabi sallallahu alaihi wasallam surori, to idan aka saukar da bismillah, to ya san da cewa sura kaza ta kare, yanzu za a fara sabon sura. Shi yasa duk lokacin da ka zo za ka karanta wata sura, To sai ka karanta suratul Baqara, in banda suratul Tauba, in banda suratul Bara'a, kamar yadda muka yi bayani. Wala budda minha fi ibtida'ika suratan siwaha wa fil ajza'i khayyara man tala, ko kuma khayyara man tala, kamar yadda Shatibi yake cewa. Baya ga Allah ya ce alif lam mim. Waɗannan harufa guda uku ke, alif da lam da mim. Malaman Alƙur'ani da malaman tafsiri sukan kira irin waɗannan harufa da suka zo cikin Ƙur'ani su ce musu al-huruful muqatta'a, al-hurufu al-muqatta'a, wato haruffan da aka yayyanke wanda suke fi fawatihis suwar, a farkon surori. Ba ka samu su a tsakiyar surori ko ƙarshen surori cikin Ƙur'ani, sai dai a farkon surori. Akwai surori guda 29 wanda Allah ya buɗe da irin waɗannan haruffa. Surori 29. Ko dai a ce alif lam mim, alif lam ra, ko kashi nun, ko qaf, ko sad, ko ta, ko yasin, ko abin da ya kamata. Malaman tafsiri suna tambayar kawo su, wai su waɗannan haruffa mece ce ma'anarsu? Waɗansu daga cikin malaman tafsiri suka ce waɗannan haruffa kawai hurufu ne, huruful hijaiyya, haruffa ne na gina kalma wanda za a karanta alifun, ba'un, ta'un, sa'un a cikin kalmomin Larabci. Da haka suka ce la ma'ana la, ba su da wata ma'ana. Haka wasu malamai suka ce. Waɗansu malamai kuma suka ce a waɗannan haruffa da ke farkon waɗannan surorin laha ma'anan, suna da ma'ana, sai dai ita ma'anar ba wanda ya san sai Allah. Da haka idan suka zo fassara, in suka ce alif lam mim, sai su ce Allahu a'lam bi muradihi bi dhalik. Allah shi yake kowa sanin me ake nufi da su. Waɗansu malamai suka ce tana waɗannan haruffan suna da ma'ana, kuma suka yi ta ƙoƙarin fassara ma'anoninsu da ma'anoni daban-daban, wanda idan ka koma littafin tafsiri za ka ga malamai sukan kawo wannan. Waɗansu malamai kuma suka ce a'a, mu dai bakin mu alaikum. Kawai dai in mun zo alif lam mim za mu ja baki mu tawakkufi. Da haka su sun bi mazhabar at-tawakkuf. Magana mafi dacewa game da waɗannan harufa, kamar yadda Sheikhul Islam yake cewa da waɗansu malamai suka ce waɗannan haruffa suna daga cikin ababen da ke bayyanar da girman Ƙur'ani da isar da saƙo da jefa ƙalubale ga kahiran Makka da duk wani kahiri mai kama da su. Cewa wannan Alƙur'anin da yake gabanmu da muke karanta, an saukar da shi ne da yaren Larabci, wanda yaren Larabcin nan haruffa ne ake haɗawa a yi maganar shi. Za a kawo alif, za a kawo lam, za a kawo mim, za a kawo qaf, za a kawo sad. To tun da kuna ganin ku kun iya magana, kun ƙware a zance, kuna da balaga da fasaha da zalaka, to yadda annabi ya zo da wannan ƙur'anin da haruffan shi na Larabci ne kamar alif lam mim, to kuma ku ɗauki irin waɗannan haruffa ku harhaɗa ku zo da ƙur'ani ku ku ce. Shi yasa so da yawa za ga idan an kawo waɗannan haruffan, bayan su sai a yi zancen Alƙur'ani. Kamar alif lam mim, ana sai a ce zalikal kitabu la raiba fihi. Alif lam ra tilka ayat alkitab. Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa. Yasin sai a ce wal qur'anil hakim. Shi yasa galibi da aka kawo su, abin da ke biyo baya shine zance na Alqur'ani da kyau. Allah ya ce zalikal kitabu, wancan littafin ko kuma wannan littafin, la raiba fihi, babu kwankwanto ko shakku a cikin shi. Hudan, Alqur'ani shiriya ce, lil muttaqin, ga Wanda suke masu jin tsoron Allah, masu takawa. Wannan ayar tana kunshe da ababe da yawa na fa'ida a ciki. Allah ya ce zalikal kitab. Asulin kalmar zalika, zalun ɗin nan Laraba suna ce mata ismu ishara, kamar wata kalma ce wanda ake nuni da ita. Lamun ɗin nan ita kuma tana nuni zuwa ga nisa. Da haka idan ka ce ma abu zalika, kamar abu ne wanda yake da nisa wanda kake nuni zuwa gare shi, kamar ka ce wancan, shi ne ma'anar zalika. Abin da ya sa malamai suka ce Allah ya aiki da kalmar zalika, wanda Ƙur'ani da ake karanta ga shi muna shi yana kusa da mu, amma sai aka yi nuni da shi kamar abin da yake nesa, da a nuna maka ɗaukakar shi, da a nuna maka ulu manzilati, ɗaukakar matsayin shi da ainihin darajar shi. Shi yasa ya zamanto littafin da yake dukkan littattafai girma da ɗaukaka. Don kun san duk abin da ya samu alaƙa da Ƙur'ani to girma za ka yi. Duk abin da yake da alaƙa da Ƙur'ani sai kaga Allah ya girmama shi, ya samu daraja. Shi yasa Ƙur'ani ya zamanto mafi girman littafin da Allah ya sauka. Ya yi Attaura, ya yi Injila, ya yi Zabura, ya yi Suhufu Musa, Suhufu Ibrahim, dukkan littafan Allah ya yi su. To littafan ɗan Adam shi ba a makwatanta shi da su. Haka kaga annabi da Allah ya saukar mai da Ƙur'ani sai ya zamanto kuma shi ne dukkan annabawa. Mala'ika Jibril da aka bashi wahayi ne ya zo da Alƙur'ani sai ya zamanto shi ne dukkan mala'iku. Watan azumi da aka saukar da Ƙur'ani a ciki sai ya zamanto ya dukkan watanni. A cikin watan azumin daren Lailatul Qadr da aka saukar da Ƙur'ani a ciki sai ya zamanto ya dukkan daruka gaba ɗaya. Al'umman nan da aka saukar mata da Alƙur'ani sai ya zamanto ta dukkan al'ummomi. To haka cikin mutane duk wanda ya hardace Ƙur'ani ya iya yake aiki da shi to kuma ya yi kowa. Khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu. To shi da Allah yake ishara cewa zalikal kitab, wannan littafin, la raiba fihi, babu shakku a cikin shi. Kaga asulin alkitabu littafi kenan ko? Ai littafi asuli abu ne wanda aka rubuta. To wani zai iya cewa a nan aya ta sauko ta ce zalikal kitab. Alkitab bi ma'ana al-maktub, abinda aka rubuta. Ai Qur'ani kun ba rubutacce ba ne a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai bayan rasuwar Annabi sahabbai suka tattara shi gaba ɗaya, izo 60 juz'i 30 aka hada shi a wuri ɗaya. Sai mu ce rubutu Alqur'ani iri uku. Alqur'ani littafi ne wanda yana rubuce a cikin Lauhin Mahfuz, da Allah ya ce fi kitabin maknun la yamassuhu illa al-mutahharun. Littafi ne wanda an rubuta shi rubuce a cikin Lauhin Mahfuz. Da aka lura da wannan da kasancewar shi an rubuta shi a cikin, kaga zaka ce mai alkitabu, rubutaccen littafi ke. Haka rubutaccen littafi ne a hannun mala'iku. Allah ya ce fi suhufin mukarrama marfu'atin mutahhara bi aidi safara. Kaga rubutacce ne a hannun mala'iku. Sannan 'yan adam da kansu suna rubuta littafi. Tun a zamanin Annabi an rubuta Qur'ani, sai dai ba a haɗe gaba ɗaya ba ne. Za ka samu wani ya rubuta izo 1, wani yana rubutacce izo 5, wani yana rubutacce izo 10, amma ba a haɗe ba aka tara a wuri ɗaya. To kaga ko da sura ɗaya ce aka rubuta, Qur'ani ce ita. Da aka lura da wannan ma Qur'ani sai zamanto rubutaccen littafi. Allah ya ce la raiba fi, babu shakku a cikin Alqur'ani. Asalin kalmar arrai a Larabci tana bambanci da ashakku. Shi yasa wasu malamai ke fassara shi da kokonto a nan. Dan asulin ashakku shine kana da shakku kan abu. An fahimta? Amma ba duk shakku ke tayar da hankali ba. An fahimci wannan? Akwai abin da kana da shakku a kai shi, amma hankalinka bai tashi duk da kana da shakku a kai. Amma akwai abin da yana da shakku kuma shakkun zai gane da tashin hankali da rashin kwanciyar hankali da rashin natsuwa. To shi ne arraibu a Larabci, wato shakkun mutadamminun lil qalaq, shi ake ce ma arraibu. Da haka sai Allah ya ce la raiba fi, wannan littafin babu kwankwanto a cikin shi, Ba shakku a cikin shi. An fahimci wannan? Sai Allah ya ce hudan lil muttaqin. Alqur'ani shiriya ce ga masu jin tsoron Allah. Su waye almuttaqun? Su ne masu jin tsoron Allah. Abinda an ma'anar jin tsoron Allah shine abin da Allah ya ma umarni da shi ka tsayu da shi, wanda aka hana ka ka bari. Wannan daga shi ne jin tsoron Allah. Ya ce wannan da jin tsoron Allah, wato duk umarnin da Allah ya mai wanda yake wajibi to zai tsayu da shi, wanda ba na wajibi ba yana kwatantawa fattaqullaha mastata'tum, gwargwadon iyawa shi. Duk abin da Allah ya hana ko annabi ya hana, to shi kenan mutum zai hana. To sai a ce wane yana jin tsoron Allah. An fahimci wannan? Shi yasa ya ce hudan lil muttaqin. Qur'ani shiriya ce ga masu jin tsoron Allah. To kaga wani zai iya cewa to wanda bai jin tsoron Allah, Qur'ani kenan ba shiriya ce gare shi ba. Sai mu ce shiriyar Qur'ani iri biyu ce. Akwai shiriya ta bayanin gaskiya da bayyanar da hujjoji da bayyanar da dalilai. Wannan shiriyar akwai ta cikin Qur'ani, duk wanda ya karanta Qur'ani kuma zai same ta, musulmi da kokari. Amma shiriyar da bayan ka ga gaskiyar ka fahimce ta, ka ɗauka ka yi imani, ka je ka yi aiki, to wannan mumini kawai ke umma. Shi yasa za a karanta makalihi Qur'ani da kanshi da kanshi ya tabbatar da cewa wannan ba maganar ɗan adam bace. Ya ji Qur'anin ya ratsa shi, amma saboda rishin rabo kuma har ya mutu bai imani da shi. An fahimta? Shi yasa Allah ya gaya a cikin Alƙur'ani cewa wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin amma wala yazidu adh-dhalimina illa khasara. Su wanda suke azzalumai kahirai, hasara kawai yake kara musu. Dan saboda koda sun yi su, sun fahimce shi, sun gane saƙon, to ba su imani. Shi yasa wannan suratul baqara ayoyin ta biyar na farko kamar ta raba suratul baqara ta raba mutane ne gida. Akwai zangon masu imani almuttaquna, akwai zangon alkafiruna, akwai zangon almunafiquna. An fahimta? Shi yasa ayoyi biyar na farko suna bayani ne kan almuttaquna, masu imani. Ayoyi da aya ta shida da ta bakwai tana magana kan kafiri. Sannan daga waminan nasi sai aka fara magana kan munafikai da nau'ukan siffofinsu. Kala mutane kala guda uku ke. Allah ya ce hudan lil muttaqin, alqur'ani shiriya ce ga wanda suke masu jin tsoron Allah. Idan baka san su wane ne almuttaquna ba, masu jin tsoron Allah, to Qur'ani zai fassara maka siffofinsu. Sai Allah ya ce alladhina yu'minuna bil ghaib, su ne wanda suke imani da gaibi. Me ma'anar gaibi? Malaman tafsiri sun yi ta fassara gaibi, amma dukkan maganganunsu suna shiga cikin gaibi. Yana daga cikin alghaib ka yi imani da Allah amma ba gashi da kanka, ka yarda akwai Allah. Yana daga cikin imani da gaibi, ka yarda akwai lahira, akwai aljanna, akwai wuta, akwai mala'iku, akwai aljannu. Wannan duk gaibu ne, ka yarda da su, amma kuma baka taɓa gani. An fahimta? Saboda masu imani yardar da suka yi da Allah ita ta sa hatta abin da ba su gani ba, idan Allah ya gaya musu ko annabi ya gaya musu sai su yarda. Kuma wannan ba aibi ba. Ko a tsakankanin mu yan adam akwai wanda ko baka ga abu ba, inda ya baka labari za ka yi. An fahimci wannan? Saboda ka san gaskiya yake faɗa. To man asdaqu min Allah qila, ba wanda yake Allah gaskiya tabaraka wa ta'ala. Shi yasa Allah ya ce alladhina yu'minuna bil ghaib, masu jin tsoron Allah su ne waɗanda suke imani da abin da yake goye na aljanna da wuta da abubuwan da duka na gaibu Allah ya ba da labarin su ko annabi a sunna ingantacce. Ɗabi'ar su ta gaba, Allah ya ce wa yuqimuna salata, suna tsayar da sallah. Me ma'anar wane yana sallah? Menene ma'anar wane yana tsayar da sallah? Ba zai bidiyon da ba. Wanda duk yake sallah sunan shi mai sallah. Tana iya yiwuwa yayi sallah a lokaci, tana iya yiwuwa haɗe salloli yake yi, wannan mai sallah masallaci ke.
Shi yasa Allah ya ce fawailul lil musalli, bone bala'i da musiba sun tabbata ga masu yin sallah. Kaga Allah ya tabbatar da suna sallah, amma sai ce alladhina hum an salatihim sahun, mutane ne masu rabkanuwa game da sallar su. Mutum bai sallar asuba sai rana ta yi, magariba da isha'i sai ya zo shiga kwana sai ya haɗa su. Kaga wannan yana sallah, to kuma zai shiga wuta saboda bai kula da haƙoƙinta. Da haka irin wannan ba a cewa yana tsayar da sallah. Amma idan aka ce wane yana tsayar da sallah, shine yana yin ta a lokacin ta, yana yin ruku'i, kuma in yazo zai yi ta zai ruku'i mai kyau, yayi sujada mai kyau, ba mamaki har da ƙarin mustahabbai ma duk yana kula da su. To wannan sai a ce wane muqimun lis-salah, yana tsayar da sallah. To tsayar da sallah kuma siffa ce ta manyan mutane. Duk wanda ba babban mutum bai iya tsayar da sallah, kaskantaccen mutum walaƙaitacce bai iya tsayar da sallah. Shi yasa za ga hatta annabawa suke addu'a, rabbi ja'alni muqimas sala wa min dhurriyyati. Annabi Ibrahim yake addu'a ya ce ya Allah ka sanya ni cikin masu tsayar da sallah, haka zuri'a ta ma ka sanya su kasance mutane masu tsayar da sallah. Shi yasa kaga Allah ya karɓi addu'ar dan shi Isma'il da ya tashi yana sallah, shi ma har yana mai yadda shi umarni ne. Wa kana ya'muru ahlahu bis salati waz zakah wa kana 'inda rabbih mardiya. To shine ma'anar wa yuqimuna as-salata, suna tsayar da sallah. Allah ya ce wa mimma razaqnahum yunfiqun, masu imani daga cikin arzikin da muka ba su yunfiquna suke ciyarwa, suna ciyarwa. Wannan ayar ko wannan ɓangare da wannan ayar yana magana ne kan al-infaq, ciyarwa. Ita kuma ciyarwa a musulunci iri biyu ce. Akwai ciyarwa ta farilla, ta dole, shine idan mutum ya mallaki zakka, dukiyar da ta kai nisabin zakka dole ya hidda zakka. Kaga wannan ciyarwa ta mije ce, wajibi ce. Matarka ka ciyar da ita wajibi ne. Ina ma'anar wajibi ne? Idan ba kai ba Allah zai tambaye ka, zai maka azaba, ko mu ce ka cancanci a yi maka azaba. Haka misali uba ya ci da 'ya'yan shi, an fahimta? Kaga wannan wajibi ne a kan shi. Kaga wannan duk ciyarwa ce take ta wajibi. Akwai ciyarwa wadda take ba wajibi ba ce, amma abu ce ta nafila, ta neman lada. Kamar me? Kamar mutum ya ba da sadaka, ya taimaka ma marayi, ya taimaka ma gajiyayye da abin da ya kama da haka. Asali a cikin wannan babi shine sadaka ce ta nafila. Da haka a wannan ayar Allah sai ya haɗa wani tsakanin sallah da me? Da ciyar da dukiya. Da haka ababe guda biyu suna daga cikin siffofin muminai: bayan da haƙƙin Allah da kuma kyautata ma halittu. Kaga yin sallah haƙƙin wane? Haƙƙi ne na Allah. Dan shi ya halicce ka dan ka bauta. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. To wannan haqqul lahi kenan. Sannan al-ihsanu ila al-khalq, kyautata ma halittu, shine wa mimma razaqnahum yunfiqun. In ka cire zakka ko ka cire sadaka ta nafila, suwa ake ba? Mabukata. To duk wanda ya siffantu da waɗannan siffofin guda biyu suna nuna cewa yana jin tsoron Allah. Saboda waɗannan siffofin guda biyu in ba mai jin tsoron Allah ba mai iya haɗa su: bautar Allah da kyautata ma halittu. Kun ga bautar Allah haƙƙi ne na Allah a kanka, amma asali kai ne zai mova. Yanzu idan dai sallah ba abin da za ka samu ci nawa ne, in na ikhlasi zan samu, in ban yi ba ban da. Wannan shi ake ce ma al'amalu alladhi la yata'adda ila ghayri, aikin da umarnin shi bai tashi ya daga da gare ka ya isa ga wani. To wannan ka gani kamar sallah. To amma akwai aikin da ladar ka ce, amma kuma umarnin ta na isa ga wani. Kamar yanzu zakka, in ka cire ka bayar za ka samu lada, sannan shi talaka ya ci umarni ko bai ci ba? Ya ci umarni. To don haka duk lokacin da kake ibada ko kake ayyuka, Ka yi ƙoƙari ka haɗa duka biyu. Akwai ibadodin da kai kaɗai ke cin unhwaninsu, akwai ibadodin da za ka ci unhwaninsu, al'umma za ta unhwaninsu, za ta unhwaninsu. Kaga yanzu sallah, qiyamul layl, ha, karatun ka na Qur'ani da kai kake, zikiri da kai kake, wannan kai kaɗai sha. An fahimci wannan? Amma sadaka, karantar da al'umma, wannan unhwanin za ka unhwana kuma me al'umma za ta unhwana. To kuma a musulunci, duk wanda unhwaninka bai tsaya gare ka kai kadai, ka yi wanda unhwani shi yake tsaya gare shi. Shi yasa kuga annabi ya ce khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Wanda yayi kowa shine wanda ya koyi qur'ani, ya iya, ya kware, sannan yana koya wa mutane. Kaga bayan ya iya wannan aikin unhwani shi, to bai bari unhwanin ya tsaya gare, sai ya isar da sako ga mutane, unhwanin ya isa ga mutane. Shi yasa annabi ya ce a wani hadisi khairun nas anfa'uhum lin nas. Wanda suka yi kowa alheri cikin mutane shine wanda suka yi unhwanin, wanda suka yi amfanar da mutane sama da kowa. Da haka ko da aiki za ka yi, ko da gwamnati, ko da sana'a za ka yi ta hannu, to kai ƙoƙari ka rinka irin sana'o'i ko irin ayyukan da ba kai kaɗai ke cin unhwaninsu. An fahimci wannan? Sai ka unhwana, al'umma ta unhwana. Wannan sako ana fahimtar shi cikin wannan aya. Sannan Allah ya ce wa mimma razaqnahum yunfiqun, daga arzikin da muka ba su, wato wanda ne Allah ya mallaka musu. Malamai suka ce a cikin wannan ayar zaka iya hararo cewa kuɗin haram Allah baya karɓar zakar su. Kuɗin haram Allah baya karɓar sadaka, saboda asali ba mulkin ka ba ne, ba naka ba ne, balle a ce cikin arzikin da aka baka an baka ya zan mallakin ka kenan. To a lokacin sai ka ciya. To ai kuɗin sata ba mallakin ka ba. Da haka tun da ba naka ba ne, in kai sadaka Allah baya. Ba za ka zama kayi wayo ba, ka je kai ta hada-hada ta haram, shiga nan hita nan, sai ka ce to daga baya ka zo ka riƙe carbi, astaghfirullah na gina masallaci, astaghfirullah zan je umara, astaghfirullah zan je aikin hajji, ko astaghfirullah na gina makaranta, astaghfirullah malamai ku zo ku yi umara, ku je ku roƙan min Allah, astaghfirullah mai da kuɗin mutane. Sai ka ce astaghfirullah, to sai Allah ya karɓa. An fahimci wannan? Allah ya ce wallazina yu'minuna bima unzila ilayka. Yana daga cikin siffar waɗanda suke masu jin tsoron Allah, yu'minuna suna imani, bima unzila ilayk, da abunda aka saukar da shi zuwa gare ka kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan shine Qur'ani da Sunna. Al-Qur'ani Allah ya saukar da shi zuwa gare alaihi salatu wassalam, sannan sunna ma wahayi ce. Da haka duk abin da aka saukar ma annabi na wahayi dole ka imani da shi, wanda ga Qur'ani dole zai shiga cikin wannan. Sannan sunna ma za ta ainihin shiga a cikin wannan. Sai Allah ya ce wa ma unzila min qablika, kuma masu jin tsoron Allah, masu imani, suna imani da abin da Allah ya saukar kafin zuwa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wato yana daga cikin daɗin musulunci da birgewar musulunci, musulmi ba ka zama musulmi sai ka yi imani da duk littattafan da suka wuce. Sai ka yi da Taura wanda aka saukar ma Annabi Musa, sai ka yi da Injila wanda aka saukar ma Annabi Isa, sai ka yi da Zabura, suhufu Musa, suhufu Ibrahim, dukkan su sai ka yi imani da su, da kuma annabawa duka, da Annabi Isa, da Annabi Musa, da Annabi Yusuf, Annabi Yaqub, dukkan annabawa dole sai ka yi imani da su. Amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minuna kullun amana billahi wa mala'ikatihi, sai aka ce wa kutubihi wa rusulihi. Da haka baka zama musulmi sai ka imani da Annabi Isa a matsayin shi na annabi daga Allah, manzo wanda ya zo da Injila, amma ba Allah ba kudan Allah. Za ka yi imani da Annabi Musa a matsayin manzo ne da Allah ya aiko shi da annabta kuma ya ba shi littafin Attaura.
Sannan yadda baka cin mutuncin annabi, baka zage shi, ha? To haka ba za ka ci mutuncin annabi Isa ba ko annabi Musa. Yadda in ka taɓa annabi za ka ji, to haka in ka taɓa annabi Musa, haka in ka taɓa annabi Isa. Da haka in ma kai kuskuren zagin annabi Isa, to mu ka hita daga cikin mu kenan, ka san arne kenan. Ba a zama musulmi sai an yi imani da annabi Isa cewa annabi ne daga Allah. Yadda zagin annabi yake haramu, haka zagin annabi Isa yake haramu. Shi yasa a tarihin musulunci, alhamdulillah, ba a taɓa har da cewa musulmi ya zagi annabi Isa ba. Amma ba ka yi ƙirga adadin kahiran da ke zagi annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan shi yasa ba za a iya taɓa haɗin kai ba. Ni ina girmama annabi Isa, na yi imani da shi, na yarda da littafin shi. Sai ka ce a zo a haɗa kai. To kai yarda da annabi Muhammad? Bai yarda da shi. Ka yarda da Alƙur'ani? Bai yarda ba. To a haka ɗin kuma kake so mu da kai mu haɗa kai? Kaga yanzu ya ka zo lahira ya ce duk wanda ya imani da annabi Isa ya shiga aljanna, tabbas musulmi sai ya shiga, saboda ya imani da shi kuma ya yarda da littafin shi. Duk wanda ya yarda da annabi Musa ya shiga aljanna, musulmi sai ya shiga. Wanda ya yarda da Alƙur'ani, musulmi kaɗai zai shiga. An fahimci wannan? Da haka ya kamata mutane su san haƙiƙanin addinin musulunci, su san girman annabawa da manzanni da littafan da Allah ya saukar. Sai dai waɗannan littafai da Allah ya saukar, bayan Allah ya turo annabi sallallahu alaihi wasallam da alƙur'ani, sai ya zama to an shahe dokokinsu gaba ɗaya. Da haka a yau ba za ka yi aiki da Taura ba ko Injila ko Zabura, amma wanda Allah ya saukar, a Taura ɗin da ya saukar, Injilar da ya saukar, Zaburar da ya saukar, za ka yi imani cewa littafin da Allah ya saukar. Annabawan kuma za ka yi imani da su, amma aiki kam ba za ka ɗauko a Taura ba ka ce kai a Taura za ka yi aiki. Kai ɗan banu Isra'ila ne? Ko a lokacin annabi Isa ga banu Isra'ila aka yi shi, lokacin annabi Musa ga banu Isra'ila aka yi shi. Da haka in ka ga ba are Kirista, to karauta kai shi. Ko annabi, ko a zamanin annabi Isa ne, banda arawa ce. In ka ga ba hulla ce wai shi Kirista, to ko a zamanin annabi Isa yake, to baya cikin waɗanda aka turo annabi Isa gare su. Shi yasa kuna karanta Qur'ani sai ka ji yake ce ya bani Isra'il, ya ku ɗaya annabi Yaqub. Amma annabi sallallahu alaihi wasallam kai shi kan ilan nasi kafatan, dukkan mutane gaba ɗaya, kai har aljannu ma. An fahimta? Da haka da bakin mutum, da ja, da hori, da dogo, da gajere, bahaushe, balarabe, bazabarme, da dukkan ƙabilu kaf, Allah ya ce dukkan su gaba ɗaya kai annabi mun turo ka zuwa gare su. An fahimci wannan? Shi yasa annabi yake cewa wa kana annabi yub'athu ila qaumihi khassa wa bu'ithtu ana ila an-nasi kaffa. Duk wani annabi ga mutanen shi kawai Allah yake aiko shi. In kai dan banu Isra'ila ne, ga banu Isra'ila ake turo ka. Amma shi annabi an turo shi ga dukkan kabilu gaba ɗayansu da dukkan kalolinsu da nau'ukansu. Shi yasa malamai suka ce ma wala Allah ga wannan ga darajar Qur'ani akan sauran littattafai ne ma wataƙila Allah yake ishara a nan, shi yasa ya fara kawo zancen Qur'ani sannan ya kawo waɗannan littattafai. Shi yasa ya ce wallazina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika. Sai Allah ya ce wa bil akhirah, lahira, su masu imani masu takawa dangance da lahira yuqinun, suna sakankance, wato suna da yaƙini, suna da tabbas sun yi imani akwai lahira. Don kun san in mutum ba ke da lahira, to ba ruwanka da aiki alheri ko na. In ga mutum ba ruwan shi da alheri da sharri, ha? To da yawa daga cikin mutane ba su wannan lahira ce musu yadda ne. Saboda ina ne za a je a karɓi sakamako? Lahira. To shi bai mai da shi yasa sai ga mutum sai ce in an mutu shi ke nan ba wani hisabi. Amma duk mai hankali ya san da ba yadda za ta yi a ce daga nan duniyan nan shi ke nan film ɗin nan ya ƙare. Kamar yadda ake cewa ce daga nan film ya ƙare, daga nan magana ta ƙare, babu wani. Wani ya zalunce ka, wani ya yi ma ƙarya, wani ya yi ma ƙazafi, ka huce wani ya harare ka a banza, wani ya yi da ƙari ya ɗora ma bindiga ya rushe ma kuɗi, wani ya biyo dare ya kashe ma wata mijinta, an kashe ma wani uba, an yi nuku-nuku an danne ma wani kuɗi, ka yi aiki wani ya ƙi biyan ka, kuma a ce an mutu shi kenan. Kai kana ganin wannan ya dace da adalcin Allah?
Ai ka san wanda ya zalunce ka ɗin nan ya kamata a ce a ƙarshe an murƙushe shi ma an kwato haƙƙin. Shi yasa hatta 'yan fina-finai da haramun suke yi da ƙarya suke, za ka in fim ya fara za ka yi ta zalunci, za ka yi ta zalunci, sai ƙarshe sai a ce ga kuma azzalumi. To ɗan fim wake nan maƙaryaci da kiki, shi ya samu wannan basira. Sai kai tsammanin wai lahiran na yadda za ka zalunci mutane, waɗansu za su yi sallah, su yi ƙiyamun laifi, su hidda zakka, su hana kansu kwana, kuma kana ganin wai da an mutu shi kenan kai da su duk ba wani labari. Wannan ya dace girman Allah. Shi yasa za ku ga a wurare da yawa a cikin Qur'ani Allah yakan kawo zancen tashin kiyama. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin ababe da yawa sai ya kawo zancen tashin kiyama. Mu je a gurguje mu ƙara su da ayoyi biyar saboda lokaci da ƙure. Allah ya ce ula'ika, su waɗannan mutanen, wato almuttaquna, masu waɗannan siffofin, Allah ya ce ala hudan min rabbi, suna akan shiriya daga ubangijinsu. Ala hudan, suna akan shiriya min rabbihim, daga ubangijinsu. Wa ula'ika, kuma su waɗannan mutanen, humul muflihuna, tabbas lalle su ɗin nan su ne shiriya, su ne wanda suke al-muflihun, wanda za su rabauta, wato za su tsira a gobe kiyama su samu gidan aljanna. Da Allah ya ce ula'ika ala, malaman larabci sukan ce ala tadullu ala listi'la, tana nuna ɗaukaka. Shi yasa ba ce ula'ika fi hudan, sai aka ce ala hudan, dan a nuna maka wanda ya imani to imanin nan na ne yana ɗaukaka shi. An fahimci wannan? Wannan yana cikin saƙon da ala ke isarwa. Shi yasa huruful ma'ani a cikin Qur'ani suna da gudunmuwa sosai da suke bayarwa wajen gano ma'anonin tafsiri. An fahimci wannan? Shi yasa ga in an zo kan kahirai sai gwamnati ya aiki da fi. Wa inna aw iyyakum la'ala hudan aw fi dalalin. Da mu da ku sauran mu kan ko dai mu kasance muna kan shiriya, ko mu ko ku, ɗaya muna kan shiriya, ɗaya muna kan bata. Ala hudan da ake magana shiriya sai aka kawo ala dan ita ke nuna ɗaukaka. Amma da yake bata kaskanci ce mai nisa mutum a jahannama, sai aka ce au fi dalalin. An fahimci wannan? Haka ko lokacin da Allah yake magana kan zukatan masu imani, da Allah ya ce Allah ya saukar da sakina, natsuwa, fi qulubil ladina amanu, a cikin zukatan wanda suka yi imani. Kaga zuciyar mumini mai laushi ce, da aka ba su a dora mata nauyi, sai dai a saka wani abu a cikin ta wanda ba zai nauye. Amma da aka zo kan kahirai, ko da a nan sai aka ce khatamallahu ala qulubihim, saboda ruhe wanda aka yi nauyi ne wanda aka kawo su. To irin waɗannan ma'anoni idan mutum ka san su kana karanta Qur'ani, za ka ji kana fahimtar saƙonni da yawa. Sannan da Allah ya ce min rabbihim, daga ubangijinsu, na rububiyya ce khassa. Malamai suna da sukan ce akwai rububiyya amma, akwai rububiyya khassa. Rububiyya amma shine kowa bawan Allah ne, da musulmi da kai. In kullu ma fis samawati wal ard illa atir rahmani abdan, kowa bawan Allah ne. To amma akwai bauta keɓantacciya, shine Allah ya zaɓe ka ya ce wani bawa ne. To kaga wannan ba ɗaya take da waccan bauta ta irin ta kowa ba. An fahimta? Kamar yanzu walillahi masalul a'la, ko da a tsakanin ɗalibanka sai ka ɗaga wani ka ce wane ɗalibi na ne a cikin ɗalibanka ne, sai kuka ce wane ɗalibi na ne. Wannan me yake nufi? Wato wata daraja ce kai mai ta musamman wadda ba ta sauran gama garin mutane ba. Shi yasa da Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallama alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi, bawon shi da ya jingina mai bauta a nan ba ɗaya take da irin bautar Fir'auna ba, a ce Fir'auna bawan Allah. An fahimci wannan? Shi yasa Allah ya siffanta su da rububiyya khassa, ya ce ulai humul muflihun, waɗannan su ne wanda suka rabauta. Saboda kurewar lokaci sai mu kwana. Insha Allah ta'ala ina sa ran da irin haka za mu yi sanar tafsiri ba tsawaitarwa da yawa, sannan za mu yi ƙoƙarin bijirar da ma'anoni, lura da mutanen da suke gabana da kuma saƙon da ake so tafsirin ya isa insha Allah. A'lam.